Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Najeriya ta yi rashi babba a fagen addinin Musulunci. A ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamban shekara ta 2025, Najeriya da al'ummar Musulmi gaba ɗaya sun yi rashin babban malami, jagoran ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu yana da kimanin shekaru 102. Marigayin ya rasu ne a asibiti a Bauchi bayan ya shafe shekaru yana hidimar addini, yaɗa ilimin Alƙur'ani da tafsiri da tarbiyyar matasa. Sheikh Dahiru ya kasance sananne a ƙasa da ma duniya saboda gagarumin tasirin da yake da shi a fagen koyar da Musulunci da wa'azi. A wajen rasuwarsa, dubban mabiya da ɗalibansa sun nuna alhini tare da godewa Allah da ya ba su damar cin gajiyar iliminsa. Gwamnoni, shugabannin addini da jama'a daga sassa daban-daban na ƙasa da ƙetare sun aike da saƙon ta'aziyya. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana rasuwar a matsayin babban gibi ga ilimi da addini. Yana mai cewa Sheikh Dahiru ya kasance jagora mai gaskiya, mai natsuwa da sadaukarwa ga al'umma. Sheikh Dahiru ya kafa makarantu da dama, ya koyar da dubban almajirai, ya kuma riƙa jagorantar tarukan wa'azi na shekara-shekara da suka haɗa manyan jama'a daga sassa daban-daban. Ana sa ran za a gudanar da jana'izarsa a Bauchi cikin girmamawa, inda dubban mabiya za su halarta don yi masa bankwana na ƙarshe. A ƙarshe muna addu'ar Allah ya gafarta masa, ya sa Aljanna Firdausi ta kasance makoma a gare shi.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.